Gabatar da matakin ɗaga tarko a saƙon gafiya shi zai fi mana sauƙi kan maganin ɓannanta ko shigar ta kanta.
Wannan gaskiya ne, amma zan so mu kai ziyara raminta domin cimma burin abin da muke nema. Direban ga raminta shi zai hutashe mu ɗana mata tarko ko hura mata hayaki.
Magana ki gaskiya ne. To amma
Kar ka ce komai!
Sai mu tafi.
Ya kutsi nan ne.
Gurin ka na zo. Ina so ka sani, don Allah ka saurara da zuwa gidana ka nemi karan tsaye. Ka nemi abin da ya ga dama kana zagi na a gaban iyalina walau ina nan ko ba na nan. Matsawar kana son mu zauna lafiya da kai duk kana da awa ikirari kai dan uwana ne. To in kana son mu zauna lafiya da kai a wannan babi, kar ka ƙara zuwa gidana ka je ka zage ni a gidana. In ko ba haka ba, duk irin matakin da ka sani na in karya ka in ga bayan ka wallahi sai na ɗauke shi. Ka ji na gaya maka, ai kai dan uwana ne.
Kai yaya? Zaman lafiya yana kasantuwa ne akan mahallin da babu gambiza. Don ka sani wannan gidan da kake ikirari kake cewa Alhaji ya bar maka, to a kansa nake zuwa. Kaga akan wannan gidan? Zan iya durƙusar da kai da abin da ka haifa. Kai ko ne zan iya rasawa da abin da na mallaka don wannan gidan. Zan iya gamawa da kai da zuri'arka.
Ina so ka sani wannan ikirarin da kake yi ba shi da gurbi ko malafa a gurbin arziki wanda kai kamar ka zaka buɗe baki ka faɗi wannan magana. Ina so ka sani Dauda, ko da a ce mahaifinmu kafin ya rasu bai mallaka min wannan gidan da sunan ya bani shi halak malak ba, kai a yanda kake yanzu ai abun kunya ne a gurinka ka zo kana magana akan gida irin na ƙasa wanda nake ciki. Wannan abun kunya ne a gurinka. Kafin kowa sani mahaifinmu kafin ya bar duniya ya mallaka min wannan gidan, kuma na nuna ma takardu, jama'a sun shaida, kowa ya sani. Kai kanka ka ga takardun ka tabbatar da haka. Wannan wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin shirme ne wannan? Sai ka ce ba uba ɗaya muke ba, ko ba ne mun haka bare kai.
Kar ka yadda, kar ka yadda. Ɗan uba ba abin yadda ba ne. Uba ɗaya ai ba uba ɗaya ba ce. Munafiki algungumi macuci. Amma ka rana za ka yi mutum dare ko? Wani tugu ne da makirci da sharri na ɗan uba baka sani ba har sai an gaya maka. Wani bunne bunne ne da layu da guru da kamdu wanda ba a yi maka shi ba, kuma duk daga ɓangaren ɗan uban ai duk ka sani. Sai yanzu zai layance maka har ya dinga bubuɗa maka idan da makogoro. Ni dai na taban da shi na ishe shi.
To kai da ke ba wanda ya isa daga mai kafa a wannan babu. Wallahi na ɗaura ɗamarar yaƙi da kuke nan na biyu ba wanda ya isa.
Wai ni kuma zan zama ba.
To duk wanda ya fasa ni da ke bai haifu ba.
Ai ba ya ne mata ta ce ga kai.
Ki ƙara buɗe baki ki magana. Ki ƙara buɗe baki ki magana.
Ki ƙara yi magana kai ɗan bakin ciki ne. Ka zo mu tafi. Ka cikin gidan mu. A tafi mana. Bismillah mana. Kai ba za ka ake To bismillah.
Ki saboda Sai kin ga gidan da fito ce.
Mu fita. Mu fita. Mu
Ni kika ga ta La ilaha illallah, na gode wa Allah.
An kaya maka ƙarya ne? Salati da
Kai, na gode wa Allah. Duk talauci na ban taɓa zuwa gidan na ce kai mun.
Sau nawa ka zo?
Bare har wani Kai kai.
Ƙarya kake. Har hoto mun ɗauka mun baka abinci, doya, manja, shinkafa, mun baka a gidan nan. Kudu, har ka manta?
To ina so ka sani.
Kyalan da shi.
Tunda har magana ta kai iyalinka ta sa baki tsakanin da kai saboda isar da gurin ka da kai da abin da ka haifa. Da duk abin da ka sani wanda yake mallaka ka ne, wallahi na sa kabar wando sai na ga bayan ka.
Jin gaya maka, tun namiji ba na tsoron sa banda ubana, tun da karama ake cin mace, mai kamar maza bari ne ba.
Ni kai na kwasa.
Ka gani? Shi kashi barin Amurka zan je a dasa mun gara yau ne.
Sai da aka hankali ba ta ba da.
Don kana ga
Shiga ciki, shiga ciki.
Shashashan banza.
Wani da kana abin gaskiya sannan abin ne.
Lele ƙwallon magauta a rayuwar mai ganga soyayya, shi haske na kyandiri ba ya sangamo da mu na lantarki.
Sharshan sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balon-balo mara soyayya.
Yaryar su markitawa ya gangaro zuwa kafafunki, ina ma kuɗinki zai sai balon-balo more soyayya. Mai shayi bai zamo gwanaye, mai tafi shi yake da haye, siffata ta zamo abani kwatancen so mai kama da maye.
Sharshar sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balo-balo mara soyayya. Ga kajin so suna ta kiwo, sabbin kila tura su yawo, dabbobi na masoyi na mai na san barka sanda ba alaye. Sharshar sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balo-balo mara soyayya.
Burina mu zamo tagwaye kan ƙauna, kar mu je mu janye laccata, karki ce kici ta da zaurance yake karki ɓoye.
Sharshar sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balo-balo mara soyayya. Na san kai ne kake da gaye ne koyo buga in yi gaye, haske na sahibi haɗa shi da taurari in na fesa gaye. Sharshar sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balo-balo mara soyayya.
Dukan so zani ji na fanshi, zancen san sashe sashe ra'ayina, sahiba ta bani da yin janye karki mun amaye.
Sharshar sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balo-balo mara soyayya. Da can ni fa ba ni kishi, sai da na ganka na so makishi, kishi na sahibi a kanka nake yi tal ya ka kar ka ɓoye. Sharshar sumar masoyi ya gangaro zuwa ga kuncinsa, ina ma kudinsa zai sai balo-balo mara soyayya.
Wannan zafi na rashi, Allah ya mana magani.
Amin.
Talauci ba karaman masifa ba ce.
Talauci ba shi da kyau wallahi ko kaɗan. Talaucin nan ya ishe mu. Ni yar akuya ma ƙwaya ɗaya ce ta mutu. To haihuwa ta kasa.
Shi yasa ma'aiki ya ce ku gaggawa neman tsari da shi. Sallallahu alaihi wasallam. Na kare mu.
Ke ki ja ruwan nan da Allah.
To.
Allah ya raba mu da talauci.
Amin saboda ma'aiki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da za mu ji. Dan da zuwa. Tare kuka da bakuwa? Sannun ku da zuwa. Dan da zuwa. To zo mana. Lafiya lau, ina gajiya.
Ina yini ba?
A lafiya kalau, ina gajiya. Madalla.
Dama cewa na yi barin kawo Alawiya ku gaisa.
To Mujahid, wannan ita ce yarinya da kake gaya mana kun daidaita tsakanin ku magana aure da ita? To Allah ya sanya albarka. Yarinya sai ki kula kuma ki san cewa wannan al'amari ne za ku yi shi saboda Allah da girmansa. Sai ku riƙe amana, ku riƙe gaskiya tsakanin ku, Allah zai taimake ku. Allah ya ba da sa'a. Ke shiga da ita ciki.
Ku shiga ciki.
To Mujahidu, wannan abu da ka zo da shi abu ne wanda yake ba ƙanƙani ba. Wannan wata sabuwar rayuwa ce wanda kake jin labarinta, amma gashi yanzu kai zaka shiga ciki. Ka sani duk abin da ka yi nufin zaka yi, to idan dai akwai kyakkyawan niyya a ciki, Allah zai taimake ka. To ina tabbatar maka da cewa ba abin da ya fi illa ka sanya kyakkyawan niyya a ciki kuma ka ƙudurci alheri, ka nufi Allah da al'amarin, Allah zai taimake ka. Ba mu dai da abin da muke da shi wanda zai maka, amma mun san tunda al'amari ne da Ubangiji ya yi umarni da a yi, Allah zai hore mana yadda za a yi.
Insha Allah.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
To madalla.
In suka gama gaisa da kanwata ta sai ka mai da ita. Wai to ga Mujahidu fa zai faro aiki. Ana kukan targaɗe.
Karaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To Allah ya ba mu da yadda za mu yi.
Ya zama tilas mu canza shekaddaran masa, don kuma don komai ba sai saboda cikan burinmu. Wallahi tallahi sai ya bambance tsakanin zuma da maɗaci. Wannan gidan da yake cikinsa sai ya fito da shi kawai taurin kansa, a rarraba shi, kowa ya samu nasa. An tsira masa ido.
Wato ƙyale shi da kai, ka zuba mishi idanu, shi ijanyo har isamu ike da malmala, ike ninkaya, ike watayawa a cikin gadon ku, da wanda ka sani gadon da wanda baka sani ba. Saboda haka yunƙurinka shi ne firgitarsa.
Alhaji ba ya ba ko da shaidan inda ya zo fito fili, ni kalan kuwa zan bi da shi kuma dole sai bi. Sannan a ƙarshe ka sani tsananin ruɗe baya tuwo sai an zuba masa gari a ciki.
Ya yi kyau, ni na ba da goyon baya 100%. Duk abin da za a ɗauka mataki a kansa a ɗauka. Sai ka ce ana tsoronsa? Sai ka ce shi ya haife ka? Gado dole a raba, komai an aka sa baka naka, ko biya da gidan ba. Shi kaɗai yake dan ko ba da kai ni ban sani ba ma tuntuni.
Kaga da Allah malam fa ba wai zaman kallon ka na zo yi ba ko kuma in ga yadda talaka yake aiki. Ka zo ka saurari abin da zan gaya maka. Malam, ina son ka riƙe wannan a cikin kunnenka. Ba na ce ya shiga ta nan ya fita ta nan ba, ya tsaya a nan. Dan na san nan ba aiki yake ba, to ina son wannan karin ya tsaya. Idan duk rigimar duniyar da kake ganin zaka shiga, idan ruwa zaka fada, idan wuta zaka fada, idan kashe kanka zaka yi sannan ka kuma dawowa cikin duniya, ka san yadda za ka yi ka tattara wannan abin da ka kwaso ka ajiye mutane a matsayin wani mata ka kawo cikin gidan iyayenmu ka ajiye. Ina son ka san inda za ka tattara wannan tsiyar ku gaba da ita.
Kai tsaya ka jin gama, ka daina zagan min mata. Ba na auro matata bace ka ringa zaginta. Wulakancin da kake min ya ishe ni. Wallahi ba dan kana yayana ba da sai mun kwashi yan kallo da kai. Kai za ka zo kai ta gaya mun magana banza, magana wofi.
Eh. Ba ka sami gyaɗa mai gishirin da ka samu ka watsa da fiye wata da ka kora cikin kai kwarin da za ka tsaya kana ina magana kana magana ko? To saurara ka ji, ba matar taka ba, kai da kake mijinta ubanka.
Matar taka ma ubanta, ubanta ma ubansa, uwarta ma ubanta na zaga. Ba kai ba, ba ita ba, ba matar ba, uwarta da ubanta ma na haɗa na zaga. Kai abin da za ka yi, bari in gaya maka, karka ce tak. Wallahi gidan da kake takama ai nake biyan kuɗi ko? Akwai uban da ya bani kuɗin da nake biya musu? Ai su na biya wa iyayena, nace na biya wa haya, nace sa zauna. Ba kai ban kai ma ka samu ɗorin ɗosano, wai kana ƙani na kaje kake zaman su kwatin har shi zaka ɗauko wani abu dan tsaban ba ka da abin da zaka yi, wai ka kawo mata ka kuma ajiye musu don neman ƙarin wahala. To wallahi idan kai wasa a yanzu nan ba za a ja wani lokaci ba, sai na je na fitar da kai daga cikin gidan nan in so in ga tsiyar da za ka yi.
Wai kai arzikin da kake magana, kai ka ba kanka, ba Allah bane ya baka? Allah da ya baka ni kana tunanin ba zai bani ba? Za ka riƙa cewa ba ubana ya baka ba, ba wani ya baka ba.
Ka gama? Na ce ka gama. Ai kai ma da karan da kanka ka ba kanka amsa. Allah ne ya bani, ba ubanka ne ya bani ba. Ina fatan ka fahimta. Da ni da kai din Allah ne ya yi mu kuma ya zaɓe ni ya bani, ba dan na fi kowa ba. Amma ina son ka bi a hankali. Yaro bari murna karan ka ya kama zaki. Kanga in ta yi zaƙi ka kiyaye fashe wata, wallahi ka bi a hankali. Na fi ƙarfinka. Ka gane ko? Ka taka a sannu. Dan zan iya awon gaba da kai, ba wata tsiya ba ne. Don a yanzu dan kana ganin kai kana ƙanina, sai me? Haɗuwar duniya ba rabuwar duniya, ko kuma haɗuwa a bakin bata rabuwa a tashar kuka? Sai me kuma? Sai ka wallahi kama kanka kaga dai gudu ya barka wallahi. Ka shiga hankalinka, wannan tsiyar da ka je ka ajiye ka san yadda za ka yi da ita.
Na da ni na wahala. Wato abin da yake dawo na arena. Domin kawai kai baban Allah ya maka arziki, ka haɗa duk abin da za ka haɗa. Wannan yaro ɗan uwanka ne na jini.
Haka yake.
Amma maimakon ka ce ga wasu nan ba ɗan uwana nan da suke ci mutunci, maimakon ka raba a kansu, a'a sai a ɗan uwanka na jini ƙaninka.
Wato baballe ni na ga karantarsa. Ganin dai kawai shi Allah ya mishi arziki. Shi kuma ƙanin shi Ibrahim ya ga talaka ne kuma ya dawo gidan da kawo mu yana cin arziki, shi yasa ake mai wulaƙanci.
To ya sai mana gida sai mu bar gidan mana. Allah sai in tashi mu bar gidan.
Me ka magana barin gida? Dan mu ya kawo sabon gida irin wannan akan bacin rai, to ka koma ina? Da Allah ba ta taso ba. Ka bani da baban zan mishi magana. Kuma ka giya kuɗi shi take jan baban ni ba wani abu ya sani. Ibrahim ai jinin ka ne. Ije ya sami yan uwanka mai da ka faɗa rama wa ubansa abin da ake mai.
Sai dai ke in zake zaki masa magana. Da ni kin san zafin rai ne da ni.
Haka ne.
In muka yi da shi za mu yi ɓatacciya ce.
To ka yi haƙuri.
Ba ruwana da doni kuɗinsa.
Ka ƙyale shi, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Zan baban magana.
To shikenan.
Zan mishi faɗa.
Ah, Alhaji Sa'idu Baba ya aiko maka da kuɗin? Sa'idu Baba ya kawo kuɗi.
Ya ce ya bai wa Yakubun tu ifet kuɗin ya baka.
Ya san kuɗin nan ba na bane, na uba ɗan tela ne. Mutumin nan tsofa ya kama shi ba a bashi dukiyarsa ba. Eh? Sai ta masa ɗinki shi ke ne ya dinga cinye ma ana ta tarin banza tarin wofi.
Da shi ita sa. Yakubu tu ifet mana ka tafi airport. Ya bai wa Yakubu tu ifet kuɗin ya ce kuma Yakubun airport. Ba za ka je ka igudu ya bar ƙasa. Kai daga karɓar kuɗin amana ka gudu.
Abin da yanke yake fa na gaji da abin da yake. Kullum da ya shigo gidan nan ba da aiki sai faɗa faɗan safe daban na marece daban. An ba haka ba gaskiya abin da za ka yi Ibrahim ka sallame ni je gurin dangi na, an ba haka ba in je in faɗa musu abin da yake aka ce mai bayan da ni ma masu bayan da dangi ne bayan da asali ne da zai kama wulaganci. Kuma kai kana gani ba za ka mai magana ba.
Kina haƙuri ba da san raina yake.
An ba haka ba gaskiya in je faɗa
mai. Saboda kina gani ni kaina wulakancin da yake mini ko ba don komai ba dan ina zaune gidan nan. Inda Hajiya ba ta ce in zo gidan nan in zauna ba me zai kawo ni?
Gaskiya abin ne
ya so in je in kama haya in zauna, Hajiya ta ce ga gida ga bus wata ba kowa, ya ba zan zauna ba. Haka Allah ya so ni, ba ya tunanin ni ma Allah zai mai da ni wata ran kamar shi.
Me za a yi da halin mutumin da ba shi da imani?
Kai da halin bakin bunsuru.
Umma lafiya? Ya kubanci irin na dangin ubanki.
Kai, Allah wadaransa. A ce a dinga gaba? Ƙazantar tasa ta yi yawa.
A dinga ƙiyayya sai ka ce annabi da kafiri?
Allah.
Sauƙi kawai za mu ci.
Amma
Yanzu dan Allah wannan kawun arziki ne. Gaskiya wannan ba kawun arziki ba ne. Yanzu ko bayan barin ku shi yana ganin za mu iya girmama shi?
To ai ki sani ba ma. Ki duba ki ga ka ta fara gidan da yake ciki da abin da izuba a cikin wannan gidan. Amma duk baya ganin wannan sai wannan dan mai tsitsin gida da muke ciki shi ya tsole masa ido. Shi ya dora wa rai a ciki kuma baki sani ba fa. Mahaifin shi fa shi ya bashi wannan gida, shi ya ba mahaifinku gidan nan. Amma duk da haka bai ga wannan ba. Yake ta ƙoƙarin sai ya raba mu dai da wannan gida. To ya za a yi da shi?
To amma tun da har an san shi ya bashi kuma an shaida ya bashi, ai bai kamata a ƙyale shi a zuba mishi ido yana irin wa'annan abubuwan ba. Kamata ya a same shi a je a kai shi kara wallahi a kama shi a kulle.
Kai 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 kai. Ina ki daina irin wannan. Kan ƙara jinkina wannan. Ai kawunku ne duniya da lahira. Kan ƙara jinkin bishi da wannan kalma. Ko da wasa. Kin ji ka? Ki ƙyale shi, Allah ai ya fi shi, Allah kuma yana ganin abin da yake yi. Shi ne zai mana sakayya akai. Dan ba mu da ƙarfi sai na Allah. Kan ƙara ji, kin ji ko? Yawwa, ki girmama shi kamar mahaifinki ne, kamar mahaifinki ne da ya haife ki. Shi ma mahaifinki ne. Ki ƙyale shi kawai. Salamu alaikum. A alwala kike ne?
Ba san da zuwa.
Yawwa sannu.
Mama.
Na?
Ai ko yanzu kawu ya fita daga gidan nan. Ita ga irin bala'in da ya zo ya zuzzuye bai sami ki ba bai samu baba sai ni kaɗai ya iske a gidan nan.
Ni na gaji da zancen kawun nan naku. Ina dai fatan baki tanka masa ba.
Ni na isa mama. Kin ga yadda bakin shi yake kumfa kuwa?
To shikenan. Ki gama alwala ki zo kin sallah zan ake ki gidan A'i, kin ji?
To shikenan.
Kai taka ba a ci taka. Tun da uwanka ne. Ba kuma shi kaɗai har da dukan mu kai miki. Amma duk ki ɗauka gaba ɗaya aure ne miki, zaman aure shine ja miki. Don Allah ki yi haƙuri. Ki yafe mana. Inda nake so da ke don Allah zaman aure ne yi miki. Saboda haka kar ki ɗauki maganar nan ki je ki gaya wa iyayenki. To na gode. Allah ya miki albarka. Dan idan kika faɗa musu za su a shiga tsakanin ku da ke da auren da ke da mijinki, a shiga tsakanin ku kenan. Na gode. Allah saka da alheri. Kai kuma
Ai babu abin da ke damu. Wai ya rasa wadda zai ci mu mutunci sai mata. Ni na taɓa zuwa gidan shi ci mu mutunci.
kai Me ce kai shi? Dan me? Shiga cikin wajenta. Na gode.
Salamu. Salamu. Salamu.
La ilaha illallah.
Salamu.
La ilaha illallah.
Salamu.
La ilaha illallah.
Salamu.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Ya dai? Abba! Umma! Abba!
Salamu alaikum. Ya kake? Mujahid. Badiya ta same ni. Ta mun magana akan gonakin ku na gado. Kuma na ga kai baka ce komai ba. Ashe ita dai ya wace ita ƴar ƙarama har ta yi magana.
Kuma kuna da haƙƙi a kan wannan abu ne, kuma ban ji kun yi magana ba ku ce komai ba. Ai haka fa zai yi kuwa? Idan kai baka damu ba, ai ita ta damu.
To ke badiye, ya aka yi magana gonakin na gado da filaye har ya fito fili haka?
To ai gani ne dan na gaya ma Alawiya ba wani abu ba ne. Kuma ma ai ta bakin ta ne wannan maganan gaskiya ne. Ya za a yi a ce muna zaune muna gani kawu Dauda ya dinga kasafin shi da waɗannan gonakin ya dinga sasseda, bayan kuma muna da haƙƙi a ciki, sannan a ce ba za mu yi magana ba?
Ni abin da ku fahimta shine, kun ga gidan da muke zaune, wallahi wallahi sanin keta da mugunta irin ta kawo Dauda, wallahi ba a san ransa muke zaune a gidan nan ba. Kuma da yana da halin da zai iya makarkashiya mu tashi daga gidan nan ma da yayi. Mutumin nan ba shi da mutunci, bai gaji arziki ba. Abin da ya so gane shine gaba ɗaya ya ɗauki ƙiyayya ta mahaifinmu take zuciyarsa ya ɗora akan bayar so mahaifinmu. Amma ni zan san hanyar da zan je in tare shi gaba da gaba. Duk halin da ake ciki sai ya dawo mana da abubuwan. Suna kwanta da hankalin.
To sai dai mu ci gaba da yi mishi addu'a, wannan mummunar zuciya tashi Allah ya sassauto da ita, a yi komai a tsanaki. Su kuma Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Bari mu shiga ciki, zo mu shiga ciki. Yanzu ba a ci abincin da mutum zai ci ba ya rasa saboda tsaban mugun hali na mutumin nan. Wai abincin da mutum zai ci ma ya rasa saboda tsabar talauci.
Ke dai al'amarin sai dai addu'a kawai. Kuma bakin gura To ya za a yi?
Yunwa duk ta bi ta addabe mu. Me?
Jikin ne? Ga shi
Na shiga uku.
Ba su wannan ba.
Na shiga uku, ya san me ake yi ne?
Ba ko maganin da nake bata ne duk wata kuma.
Ya kai. Mujahid, menene? Kana da asma ne?
Eh, tana da.
Ina maganin?
To ai maganin duk wata nake Kuma yanzu ba kuɗi.
Na shiga uku.
Yanzu abinci ma ya mace a rasa balle kuɗin magani. Ni za ki je wa da ƙaryar.